Yawancin mutane sukan kasance cikin matsanancin sha'awa a lokacin da ba sa tare da iyalansu. Waɗansu aiki yake kai su wani wuri su rabu da iyalan nasu, waɗansu rashin auren ne shi karan kansa, wasu kuma sukan samu saɓani tsakaninsu da su, walau iyalan sun tafi gidajensu ko kuma suna tare da su. So bincike ya nuna a irin wannan yanayi da mutum yake tsintan kansa, akwai nau'i na yanayin aikinsa da nau'i na yanayin halittarsa wadda take sabbaba mashi ƙarfi wanda yake na sha'awa, wanda yake shiga cikin wani irin yanayi na damuwa da kuma yanayi na rashin haƙuri. Yanayi na damuwa, rashin samun yadda yake so dangane da abin da ya shafi al'amari na iyali. Yanayi na damuwa, aikata istimna'i. Yanayi na damuwa, rashin samun mai kula mai da yara. Su duka wayannan abubuwa muna iya ɗaukan su a matsayin wani abu wanda yake na ƙaddarar rayuwa, wanda babu wani ɗan adam da ya isa ya kauce ma haka. Ina mafita? Mafita a nan ita ce, idan har kana da hali, kana da kuma yadda za ka yi, aiki ne ya raba ka da inda kake, ka tafi wani gari, ba gobe za ka dawo ba, ba jibi za ka dawo ba, wani har yana iya samun shekara 1, 2, 3, har sama da haka. To mafi a'ala inda yadda za ka yi, ka matso da iyalanka kusa. Idan ba haka ba, kana iya jefa kanka ga halaka wurin aikata istimna'i, ko ka jefa kanka ga halaka wurin canzawa na ɗabi'arka ka koma biye-biyen mata. Wannan shine. Idan kuma har ya zamanto baka da aure ne kwata-kwata, to ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, Allah shi ke huwa cewa, sannan ba za ka samu ainihin hakikanin mata kalar da kake so ba, to ko a nan inda kake ne kana iya yin aure don ka kare mutuncin kanka. Idan baka da halin yin auren ne, to ka lazumci yin azumi, matuƙar azumin ba zai ƙara maka sha'awa ba, don halittan daban-daban ce. Sannan kuma ka guji dukkan wa'insu abubuwa wa'inda za su motsa maka sha'awa, kama daga abin da ya shafi tunani, zama kaɗaici kenan. Na biyu, abin da ya shafi kallo, kallace-kallace, walau wanda yake na zahiri wanda za ka gan shi a bakin titi, ko kuma wanda za ka duba cikin wayarka. Abu na uku, maganganu wayanda suke da alaƙa da batsa wayanda za su iya motsa maka sha'awa. Wayannan su ne hanyoyin da za ka bi. Sannan abu na huɗu, za ka guji duk cin wani abin da zai iya tayar maka da sha'awa, ba don komai ba saboda zaman lafiyanka. Wayannan su ne hanyoyi mafiya sauƙi. Idan kuma ta Allah ta kasance ba mutuwa ba, amma ka riga ka faɗa cikin wannan irin yanayi, to ga mafita. Mun yi bayani a bidiyon mu na baya, za ka yi amfani da tsamiya da jakkanwa lokaci zuwa lokaci kana sha, zai taimaka maka wurin rage maka wannan kaifin sha'awar, in Allah ya so ya yarda. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, duk shirye-shiryen da muke kawo a kodayaushe za ka ringa samun shi kai tsaye. Na har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.